Bismillahir Rahmanir Rahim. Bonono kashi na 11.
Sanin a shirye take idan ta haɗi laya, ta san ba zai taka mata birki ba ko mata shamaki da zuwa wajensa. Motar ta buɗe ta shiga kujerar mai zaman banza. Hannu ta kai ta shafo fuskarsa, ya ɗago da sauri yana kallonta da idanuwansa da suka yi ja. Dan tunaninsa Anti Rabiya ce da ke wacce take addaba zuciyarsa. Kai ta gabar gefe, shi kuma ya sanya hannu ya dafa kansa kamar dai wanda ya sara masa. Baki ta cije tare da murmushin gefen baki don ta san tarkonta ya kusa kama tsuntsu. Da a ce maganin bai fara aiki ba, ba yadda za a yi ganta a cikin motarsa bai tsawatar mata ba. Kuma ta hannu ta shafi fuskarsa bai taka mata birki ba. Koma ta jingina bayan ta jikin kujera, idanu ta limshe tana hango irin yadda za su ci duniyarsa da tsinke idan har ta mallaki ya Abdul a matsayin miji. Ya Abdul, tafa nake da wata magana mai girma, ina so ka bani amsar ta. Ƙuri ya mata da idanuwa tamkar wani dolo, ganin bai ce mata komai ba ta ɗora da cewa, ina son ka ya Abdul, ba so na yan uwantaka ba, ina so na aure ka, menene ra'ayinka akan hakan?
A ɓangaren su Maryamu kuwa, Fon yayi mai gadi da sauri ya wangale musu gate ɗin. Tana ta kallon gidan yadda ya tsaru kuma yake da kyau. Fitowa suka yi tana riƙe da kayanta sai ɗan noƙewa take yi irin na rashin sakin jiki ɗin nan. Gidanmu ne, ba sai yadda ke zan yi ba, ya ce yana kallon ta ɗauke da murmushi. Ba ce komai ba, fuskarta ta yi fayau da alamar har lokacin damuwa tana nukurusar zuciyarta. Gaba yayi tana biye da shi a baya. Kin saka ni a gaba sai ka ce wani ɗanki, ya ce da ita lokacin da ya ja ya tsaya yana kallon ta. Tana ta tahowa jikinta da a sanyaye. Da yake akwai tazara tsakanin gate ɗin zuwa cikin gidan, gashi kuma ya mata nisa sosai. Ai da ke ni ban san gidan ba, ta faɗa cikin sanyin muryarta. Tunda baki san gidan ba ai da sai ki ɗago ƙafa, dan in na ɓace miki ba samun hanya zaki ba. Da sallama suka shiga gidan, wata mata ta amsa musu tana musu marhaban. Likita bokan Turai, ta ce cikin zolaya tana dariya. Wannan dai bokan ƙauye ne, tunda a can nake aiki, ya faɗa shi ma yana dariya. Duk ɗaya dai. Dariya suka ƙarasa falon bayan Maryamu ta gaishe ta. Zaune suke a falon, farantin kankana da lemon fata a gabanta tana ta sha. Bayan ta amsa musu sallama ta ɗago ta kalle su. Zauna Maryama, ya faɗa bayan ya samu waje ya zauna kusa da kaka tare da ɗaukan kankana ya kai bakin shi. Sai kuma zuwa ba sanarwa, kaka ta ce tana kallon sa. Ni ba gidanmu ba ne? Ya ce yana ɗaukan lemo yana sha. Barka da rana, ina wuni? Maryama ta samu wuri ta zauna akan kafet tana faɗa cikin girmamawa. Lafiya ƙalau 'yan mata, kaka ta ce tana binta da kallon rashin sani. Sunanta Maryama, mun haɗa a ƙauyen da nake aiki ne jiya da daddare, marainiya ce bata da kowa ma a taƙaice. Ya kai ƙarshen maganar yana kwashe komai da Maryama ta faɗa masa yana faɗa wa kakar. Yana fatan Allah ya sa ta amince da maganar dan ya santa wani lokacin akwai butsanci. Kallon ta kaka take tana nazartar ta. Maryama kuma ta sunkuyar da kai, idanunta suna ta cikowa da ƙwalla. Dan babu abin da ke saurin karya mata da zuciya irin ta ji ana batun cewa bata da kowa. Musamman ma da ya ce shekaran jiya mariƙinta ya rasu. Daga wani ƙauye kuke? Kaka ta faɗa tana kallon ta. Ƙauyen Kanya. Bayan ta bata amsa, ta shiga mata wasu tambayoyi da har sai ta gamsu da gaskiyarta. Sannan ta ce ta amince ta zauna da su. Ɗaki aka sa mai ta kai ta wacce ke musu aiki, kuma dama a gidan take zaune ita da kakar, sai kuma sauran ma'aikatan gidan maza. Bayan sun keɓe da Hafiz ɗin ne take masa faɗan kar ya ƙare mata kwashe-kwashe. Sannan mata ce sai ta saka an binciko mata can ƙauyen Kanya a ɓoye akan abin da Maryaman ta faɗa, duk da ta fahimci iya gaskiyarta ne ta faɗa. Bayan kwana biyu zaune take a gidan kaka hankalinta kwance don babu kyara babu tsangwama. Gashi sai su ta janta a jiki ko kuma su ta janta da zance. Hakan yana rage mata kunci sosai. Sai take jin tana rayuwa ta yanci tamkar wata mai gata ko mai iyaye a raye. Ba irin rayuwar gidan Baffa ba da take yin ta cikin tsangwama da rashin galihu. Sai ta ɓangaren Baffa ne da Goggo kafin ta mutu take samun salama. Ya Hafiz ya koma ƙauye tun washe gari. Tana ji idan suna waya da kaka yana yawan tambayar ta. Yanzu kaka ce ta ce ma idan ya za a saka ta a makaranta tunda ta kusa kammalawa tana SS2 ne. Bayan wata guda, kaka zaune take a falo sai kallon Maryama take tana mopping. Kasancewar ba ta son zama, tana son ta dinga aiki, ko da an hana ta an ce akwai masu yi. Kaka ce ta yi tsayi tana karewa Maryama kallo da mamaki haɗe da fargaba. Fargaba ce cike a zuciyarta, tana ganin fuskar Maryama ta sauya, duk ta ciko, hatta jikinta duk ya sauya, tamkar dai mai ciki. Haka kaka take ta ƙare mata kallo. Dama can tana mata kallon hakan, sai dai wannan karan abin ya ruɗa ta. Bar sanya aka yi ba, ƙurawa mara Maryama idanu ta yi. Sai kuwa take cibis da ganin tudu a marar Maryama. Yawan bakinta ne ya kafe, lokaci guda zufa ta wanke mata fuska, ta shiga gangarowa zuwa wuyanta. Da ta samu kalmomin da za ta haɗa harfan wajen kiran Maryama. Maryama, Maryama.
Jin kaka ta kira ta, sai ta ajiye mofa ta taho wajen kaka. Sai dai kallon ta ga kaka tana jifanta da shi ne sai sa mata tsoro da kuma ruɗani. Saboda gaba ɗaya ma ita ta shagala cewa akwai ciki a jikinta. Saboda yanzu ba ta da damuwa sosai. Tunda dama ita gorin da ake mata ne ke damunta na cewa ita shegiya ce tsantacciya. Yanzu ko babu mai mata gori, sai kuma damuwar mutuwar Baffa, duk da tana masa addu'a kuma hakan yana sanya mata salama a ruhinta. Tashi tsaye, kaka ta faɗa tana kallonta. Dan tana zuwa gaban kaka ta durƙusa alamar girmamawa. Ita kaka ta rasa ma me yake mata daɗi. Fatan da dai zaton ta kar ya zama gaskiya. Ta san ta aika an binciko mata cewa akwai wata Maryama 'yar tsintuwa kuma mariƙinta ya rasu. Mai binciken ya da mata da amsar cewa tabbas akwai ta. Amma dai matar mariƙinta ta kore ta daga gidan, don haka yarinyar ba ta garin ma. Wannan ne yasa ta yarda cewa gaskiya Maryama ta faɗa. Amma bayan wannan babu abin da aka binciko mata dangane da ita. Ashe dai akwai sauran na aka ba. Maryama tsaye ta tashi. Ako ita ma kaka sai ta miƙe tsaye ganin abin na yi ne. Ta saka hannu ta gwala idan Maryama, gabanta ne ya buga da ƙarfi. Da sauri ta saka hannu ta ɗan dafa rigar Maryama, aiko ta ga marar ta yi tudu. Kana gani kuma ka san ba tumbi ba ne tunda amara ne ba a ciki ba. Maryama gabanta ne doka da ƙarfi, jikinta ya shiga karkarwa. Da za a tsaga jikinta tabbas za a samu babu jini ko kaɗan saboda tsabar ruɗewa da kuma fargaba. Ciki ne da ke ko? Kaka ta tambaya, muryar tana karkarwa. Maryamu ta hawaye gama ambaliya a dakalin fuskarta. Cikin sanyin jiki ta shiga gyaɗa mata kai tamkar ƙadangarwa, don ta san aikin gama ya riga ya gama, tunda babu wani abu da za a iya ɓoyewa. Tunaninta ɗaya ma da bar sanar da Hafiz ba tun a ranar da ya buƙaci jin labarinta. Yanzu su ga kamar ta munafurce su ne. Ka ganin Maryamu tana kuka kuma tana ta gyaɗa kai alamar ya ce amsar tambayar da ta yi mata. Sai hankalinta ya ƙara tashi tana ta ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Dan a ganin tunda dai har Maryamu ta san da cikin, to tabbas shi ma wanda ya kawo ta wato Hafiz ya san da hakan. Nan take zuciya ta shiga saka da warware akan cewa Hafiz ne ya wa yarinyar nan ciki. Shi ne ya kawo ta gidan duk dan ta yarda da shi. Nan take zuciya ta shiga saka da warware akan cewa Hafiz ne wa yarinyar nan ciki. Shi ne ya kawo ta gidan. Duk da ta yarda da shi akan tarbiyyarsa da tsoron Allahnsa. Amma dai ta san shedan shi ne mugu mai yin jagoranci wajen aikata alfasha. Ko ta kan Maryam bata ƙara bi ba, dan yanzu gaba ɗaya ta fi ganin laifin Hafiz da ya ɗauko yarinyar ɗauke da cikin shege ya kawo mata gida. Tunda dai kaf tarihin yarinyar babu inda aka ambaci an taɓa mata aure. Waya ta ɗauko ta doka masa kira. Yana kashin gida yana ɗan danna laptop ɗinsa, kiran kaka ya shigo. Zaune tashi yana sakin murmushi. Don ko ba kuma ya san idan suka waya zai tambayi lafiyar Maryama, wacce a yanzu kawai shi tunaninta yake addabarsa, kuma babu makawa da santa zuciyarsa ta kamu. Assalamu alaikum kakakin Hafizu, ni zaka raina wayo? Ka manta ni na haifi ubanka? Tunanin ka tsufan da ne zaka yaudare ni ne? Ka ɗauko yarinya da ka ɗirka wa ciki, ka raina min hankali ka kamin ita gida kuma. Kalaman ta masa gaba ɗaya sun dake ƙwaƙwalwarsa. Gabansa ya buga da ƙarfin mamaki. Al'ajabi suka tashi suka cushe masa zuciya. Shi kansa bai san lokacin da ya tashi tsaye ba daga zaunen da yake. Tambayoyi barkatai suka riƙa cika masa kwanya. A ɓangaren Hidaya kuwa, da idanunta ta kafe shi tana jiran amsarsa. Ya Abdul da bakinsa ya gama masa nauyi, wani irin azababban ciwo da kansa yake masa. So yake masa wannan magana take tambayarsa, sai dai ji yake ya kasa. Ji yake tamkar zuciyarsa za ta kama da wuta idan ya musu, saboda wani zafi da yake ji zuciyarsa tana masa. Da alama ba zai taɓa samun salama ba har sai ya yi na'am da abin da ta zo masa da shi. Kai ya shiga yaɗa mata yana ta kallanta da ranannin idanuwansa da har yanzu ba su bushe ba, wajen kukan rashin antarabiya da yi wanda ya zame masa jiki. Wani shi'umin murmushin cin nasara Hidaya ta yi kafin ta ƙara jefa masa wata tambayar. Kana so na? Za ka aure ni? Ta tambaya tana wani hahaɗe rai. Da yanzu gyaɗa mata kan da yayi yana nuna mata ta kama shi a hannu, don haka dole ma ta fara yin yadda ta ga dama. Kan da ya ƙara gyaɗa mata a karo na biyu. Ba na son auren nan ya ɗauki wani lokaci, ina so ka sanar da Abba za ka aure ni domin na maye gurbin Anti Rabiya. Sunan Anti Rabiyan kaɗai da ya ji ta ambata sai da ya ji zuciyarsa ta motsa. Sai dai yana ta kokonto akan kalamanta amma ya kase mata musu. Wai aure? Shi Abdulhakim ne zai ƙara aure? Kuma auren ma da Hidaya? Wa'annan tambayoyin su ne suke ta masa yawo a cikin birnin zuciyarsa, sai dai babu yadda za a yi musu. To, za mu samu Abba, ya faɗa tamkar wani sakarai, har lokacin kansa tamkar ana buga masa guduma. Hannu ta tsora a haɓarsa ta ce, I love you ya Abdul, na daɗe ina ƙaunar ka. Ni na sani na fi kowa son ka. Tabbas idan ka aure ni, za ka manta da kowace mace ma. Tamkar majigi yake kallon ta. Ƙofar ta buɗe ta fita, shi kuma kifa kansa ya marasa wani irin kalar tunani zai yi. A guje ta shigo falon, Isan da Bashir suna zaune. Bashir yana assignment, ita kuma tana ta kallo. Sai gani suka yi ta shigo kamar an jefo ta. Ɗakin Umma ta shige tana danna makulli. Umma ta rungume tana ta tsallen murna. Su dukansu dariya suke tamkar an musu albishir da kujerar hajji. Kar ki kayar da ni.
Umma ta faɗa tana dariya. Umma, wallahi ya amince ko musu bai yi ba, kuma yadda zai sanar da Abba. Ta faɗa duk ta wani ruɗe ta zauce. Haba yarinya, boka fa aka ce, kuma karki manta laya fa kika haɗiye, aiki dole ya ci. Tabbas Umma, ai wallahi ban taɓa zata zai amince cikin ruwan sanyi ba, sai wani dafa kai yake yi. Ƙyale shi kawai, aiki ne ya ci, shi sa kan nasa yake ta sara masa, ai ko nawa ne sai mun kashe. Dan kowa ya sai ya san keke auren shi, musamman Hajiya Fati, sai na nuna mata gaba da gabanta. Shiru shiru suna ta jiran magana da kai kunnen Abba, amma babu amma babu labari. Sai dai sun yi ɗif suna jiran tsammani. Tsawon sati 3 shiru. A ɓangaren ya Abdul kuwa, sai kamar zai je ya sanar da Abba, sai kawai tunanin Anti Rabi'a ya hana shi sakat. Sai ke ganin bai mata adalci ba, daga mutuwarta ya aure, shi ba ma ya san yarinyar. Sai dai babu yadda zai yi, zuciyarsa sai a zazzalarsa take yi. A wani yammacin Litinin ne bayan ya dawo daga wajen aiki, ya wanka. Da yake yanzu gidansu yake zuwa, ya ƙi zaman gidansa kwata-kwata saboda babu Anti Rabi'a a ciki. Da sallama ya shiga falon Abba. Bayan ya amsa masa ne ya zauna a ƙasan kafet ya gaishe da shi. Abdulhakim, ka ka kwantar da hankalinka ko? Duk ka yi baƙi ka rame. Kar ka manta, Allah da ya ba mu Rabi'a ya fi mu santa, kuma shi ya karɓi abarsa. Ya kamata ka sanya wa kanka dangana, kai ta mata addu'a. Shiru yayi yana mai sunkuyar da kansa. Sai yake jin tamkar zai faɗi wani saƙo, don a ganinsa tamkar abin kunya ne, kuma cin amana ne, sai dai ya kasa dakatar da kansa, shi ma bai san dalilin hakan ba. Ina mata addu'a Abba. To Allah ya ƙara maka haƙuri. Hakika da wuya samun irinka a wannan zamanin, mai son matarsa haka. Saɓanin wasu daga matan sun mutu shikenan sun manta da su. Abba, dama magana na zo mi. Ina sauraron ka. Dama me? Ina so na auri Hidaya. Idanu Abba ya kankance yana mamakin farcin nasa. Har sai da ya ce ya maimaita. Dan shi a iya saninsa bai taɓa zaton a kwana kusa Abdulhakim zai nemi wani aure ba. Tunaninsa ma sai sun zaɓa masa matar, za a masa auren ne kamar na dole. Dan shi da yake faɗin ma ya gama aure, bare kuma yau Hidaya zai aura? Mamakinsa ya ɓoye, yana nuna masa jin daɗinsa, amma a zuciyarsa tabbas ya yi mamakin haka. Ai ta kwana gidan sauƙi, Hidaya ai ƙanwarka ce, sai dai kuma ka same ta ka ji ta bakinta. Ni ma za mu yi magana da dadinka da kuma Hajiya. Ai mun yi magana da ita, ta riga ta amince. Ikon Allah, to babu damuwa, za mu zauna da dadinka sai mu je yadda za mu ɓullo wa al'amarin. Daga haka yawa Abba godiya ya fito, sai ke ji tamkar ya sauke wani nauyi. Don tunda Hidaya ta masa wannan furcin, bai samu nutsuwa ba sai yanzu da ya furta wa Abba kalaman nan. Abba kuma mamaki dai ya cika shi. Sai dai hakan abin so ne, don ko babu komai Abdul din zai samu nutsuwa. Sosai aka sha faɗi tashi akan maganar auren, aka yi wa Abdul ca, musamman Ami, don ganin ta yaushe matarsa ta mutu har zai nemi ƙara aure, auren ma wai Hidaya. Sai dai ta san bata isa ta hana ba, domin sai da dadan Abdul din ya gargaɗe ta, don ya san ba sa ga maciji da Umma. Hatta mamma sai da ta sha shiga tana fita ta hanyar kissa da kisisina akan ganin ta hana auren, amma abin ya ci tura. Saboda Umma da Hajiya Aisha sun tashi haikan akan lamarin auren. Kullum suna hanyar zuwa wurin bokansu don ganin an yi wa bakin kowa da baibayi, musamman waɗanda su kawo cikas a auren. Hajja ko daɗin wannan haɗin ta ji, dan a ganin ta gida bai ƙoshi ba ai ba aka yi dawa ba. An Hafsa kuwa ta san tabbas ya Abdul baya cikin hayyacinsa, tunda dama ta san ƙudurin su Umman tun ba yau ba. Bare kuma yanzu da suka samu sarari, ita dama ta daina saka ta a sabgarta, an kuma daina shawara da ita tunda sun gane ba ta tare da su. Yau ya kama wata 3 cif da mutuwar Anti Rabiya, wanda ya daidai da saura sati ɗaya ɗaurin auren Hidaya da ya Abdul. Zaune 'yan gidan suke su duka a falon Abba da ya kirawo su. Sai dai bai ce komai ba. Bayan mintuna kaɗan ya Abdul da Abba ya kirawo ya shigo da sallama. Gaishe da Abba sannan ya shiga gaishe da Mamma, wacce ta amsa babu yabo babu fallasa. Dan ita yanzu mugun haushin Abdulhakim ɗin take ji na auren da zai yi, wayar rasa wa zai aura sai Hidaya. To sai take jin takaicin haka, dan har maganganun Umma take yada mata. Shi yasa yanzu ko ganin Rabi'a ya zo sai ta ga dama take barin sa ya ganta. Wata rana ma sai ta ce bacci take yi ta hana shi ganin ta, haka zai zo ya gaji ya tafi. Ko da ya gaishe da Umma faran faran ta amsa, daɗi duk ya cika mata zuciya. Ganin Mamma tana ta muzurai. Yara ne suka shiga gaishe shi, yana amsa musu, ya samu waje ya zauna. Gyaran murya Abba ya fara magana. Abin da ya sa na tara ku a nan ba komai ba ne, sai magana akan Rabi'a karama. Wato Abdulhamid ya same ni akan cewa idan ya yi aure za ta koma hannunsa da zama. Kirajen mutane uku ne suka buga da sautin dirdim dimdim. Kirjin Mamma wacce ta ci alwashin azabtar da ya Abdul ta dalilin wannan yarinyar. Dan ta saka a ranta cewa sai ta ringa zuwa masa da bukatun kuɗi. Dan ta gama gane take-taken shi, sannan za ta ringa azabtar da shi ta hanyar hana mishi ganin yarinyar. Dan ta ɗaga masa hankali, ta hana shi kwanciyar hankali, dan kishi take ta yarta duk da ba ta raye. Sai kuma ƙirjin Umma uwar amarya, jin wai za a ɗauki yarinya a kai gidan yarta.
Kenan wa zai reni yarinyar da ko zama ba ta yi? Hidaya za a kai wahalar ko kuwa? Sai kuma ƙirjin mai gayya mai aiki, wato Hidaya, da ta ji tamkar ana dukan sakwara a ƙirjin nata. Jin wai za a mai da ita 'yan reno, ita ta ci burin ta miƙe kafa ta je ta huta, amma ake wannan batu? Haba Alhaji, yarinyar da bata gama warewa ba, a bar ta mana a nan. In ma zuwa gidan uban nata ne sai ta dinga zuwa bayan ta girma, ta ƙara wayo. Mamma ta faɗa. Kin san dai in na yi magana babu mai warware mini ko? Ko yarki ce? To mai yar ne ya buƙaci hakan kuma babu sauyi. Duk ranar da ya buƙaci yarsa bayan ya yi aure zai iya zuwa ya ɗauke ta. Na sanar da ku ne na fita haƙƙi. Shi sa na kirawo ku don ku ji ta bakinsa. Abba ya faɗa cikin faɗa. Abdulhakim, idan ka yi aure duk ranar da ka ji ta raya maka a ran kana so ka zo ka ɗauki yarka, ka zo ka ɗauke ta. Abba yana masa umarni ya tashi ya tafi. Bayan shekara 5 amma, Umma ta faɗa da ta kasa haƙuri ta tambaya. In ma bayan shekara 1 ne ruwansa ne wannan. Ni da na sanar da ku ne don kwana da shirin haka. Ku tashi na sallami kowa. Da wannan aka watsi ran kowa yana ta suya. Umma, kin ji wani sabon tashin hankalin kuma ko? Wai me yasa komai idan za a yi sai an samu tangarɗa ne? Hidaya ta tambaya ranta a mugun ɓace don ba ta taɓa kawo hakan za ta faru ba. Kai ya Hidaya, ni ma abin ya ɗaure min kai. Amma kin ga tunda bayan shekaru ne abu ma nuna zalama mu a fili ba. Kuma sannan kin ga yarinya na mata riga ta fara moruwa, sai ta zama yar aikin ki kawai. Umma ta faɗa tana dafa ta. Shiru tai sai kuma ta murmusa, amma dai duk da hakan ba hakan aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. Duk da haka dai sai da su Umma suka ziyarci bokansu. Amma ya tabbatar musu da cewa babu ruwansu da yarsa. Dan son yarinyar a cikin jininsa da tsokarsa yake. Ba za a iya raba shi da santa ba, haka ma na matarsa da ta mutu. Ba za a iya hana shi ba, haka tunaninta ma. Tunda dai auren shine kudurin su kuma an yi, to sakura da wannan. Haka dai suka dawo jiki babu ƙwari. Sai da suna lashe Hidaya akan cewa ta yi haƙuri a haka ɗin. Kafin ma yarinyar ta koma watakila ta haifi nata yara, tunda ba sanin ranar komawar akai ba. Tunda da sai an ɗauki shekaru, an dai sanar ne dan sani ko ba daɗe ko ba jima yarinyar za ta koma gidan ubanta. Hanzari ba gudu ba, Abba ya taka birkin duk wani shirye-shiryen auren, domin ko ya ce ko walima ba za a yi ba, auren za a ɗaura a samu mutum 2 zuwa 3 su raka ta ɗakinta. Abin da ya ƙona wa Umma da Hidaya rai, domin sun so su raka shi amma babu hali. Hanya Hidaya ta sata ta tafi ƙunshi na gani na faɗa, aka mata salon tare da ƙananan kitso aka yarfa mata. Maganin mata tamkar zai yi magana haka ta dinga ɗirka mata, banda magungunan matsi duk da tana budurwa. Gwagware ya ji ta zamzam ya san da bambanci tsakaninsa da matarsa marigayiya. Don Umma tana faɗa cewa matsawar namiji ya taɓa aure, to sai mace ta zage dantse wajen gyara don kar ya ji matarsa ta fita komai. A yau aka ɗaura aure tsakanin Hidaya Bashir da Abdulhakim Muktar. Umma an cile shi wanda suka yi anko ita da Hajiya Aisha da Ihsan da kuma amarya. Banda Anta Hafsa don ba su ma faɗa mata ba bare ta saya. Da daddare amarya ta ci gayanta bayan ta yi wanka. Ranta fari ƙal yau za a angwance da ango. Mamma da wasu mata biyu ne masu rakiyar amarya. Su Abba da Dadi suka umarta aka ɗauko mota guda biyu suka tafi kai amarya. Hajja tana ta sanya albarka. Ran Ami da Mamma kuwa baƙi ƙirin don kuma an kwashe na Anti Rabiya an jera sabo na Hidaya. Zaune take a tsakiyar gadonta. Tana ta murmusawa ita kaɗai. Ta daɗe a rayuwarta ba ta ga farin ciki makamancin wannan ba. Ji take tamkar an mata albashir da aljanna. Tabbas ta ci alwashin yau za ta mantar da ya Abdul tunanin tsohuwar matarsa da ta daɗe a kushewa, wacce ya kasa daina tunaninta. Yau za ta nuna masa tsantsar so da wayewa. A yau take so ta tanadi fili da za ta fara ginin tubalin soyayya a zuciyarsa. Lulluɓe take da mayafinta da yake ta fitar da sanyayyen ƙamshin turaruka masu tsada da kuma ƙamshi. Ƙaran buɗe gate ɗin da ta ji wanda ya sa ta ji wani sanyi a ruhinta don ta tabbatar masoyinta ne ya ƙaraso. Jim kaɗan ta ji ƙaran buɗe ƙofar babban falon, sai kuma ta ji an turo ƙofar ɗakin da take ciki. Bakinsa ɗauke da sallama cikin muryarsa da take mata daɗin sauraro. Idanu ta lumshe tare da saisaita muryarta ta ƙara lanƙwasar da ita. Ta amsa masa sallama tana jin wata ƙaunarsa na fusgarta. Babu zato babu tsammani sai ta ji wani abu da ya so hargitsa mata ƙwaƙwalwarta. Wato kukan yarinya ƙarama. Da sauri ta yi mayafinta da ya mata shamakin ganin komai. Duk da bashi da kauri, amma ta fi so ta ga wannan abin mamakin da yake shirin faruwa. Zaton da ta yi ne ya zama gaskiya, domin kuwa tabbas Little Rabi'a ce shimfiɗe a kafaɗar ya Abdul yana jijjiga ta. Ki shiru kin ji my little? Ya ce yana ajiye ƙaramar akwati, wacce ba sai an tambaya ba kayan yarinyar ne a ciki. Ɗayan hannun kuma yana ta jijjiga ta, ɗayan kuma yana riƙe da akwatin. Haushi, baƙin ciki haɗe da mummunan takaici ne lokaci guda suka dirarwa zuciyar Hidaya. Ranar ta ci buri a rayuwarta, rana ɗaya tamkar da dubu a wajenta, ranar amarcinta, ranar ta so ta shayar da mijinta ruwan ƙauna, ranar da take so ta bayyana masa irin nisa da nutso da ta yi a begen ƙaunarsa, amma ya to mata da yarinya, dama dawowar da yarinya za ta yi ba sai nan da shekaru ba ne.
Dama a ranar yau ne ranar tariyarta za su tare tare da yarinyar? Yarinyar nan mai shegen kukan dare zai ɗauko ya kawo mata? To me za ta aikata yau, reno ko amarci? Ango kuwa ko a kwalar rigarsa bai ma lura da yanayin firgicin da amarya Hidaya take ciki ba. Gadon ya karasa ya kwanta tare da ɗora litar ɗin a saman ƙirjinsa, yana ta jijjiga ta yana rarrashin ta. Baki sake Hidaya take ta kallon sa, wato bai ma san abin da ya mata ba. Bai gane ya ci mutuncin ranar amarcinta tare da Esther ba. Tana ganin Anti Rabiya ta rasu. Ashe dai akwai Rabiya da za ta hana mata rawar gaban hantsi. Tana ganin ta kashe maciji, ashe dai bata sare kansa ba. Lalle akwai badakala.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce.